Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa masu kallon mu, insha Allah yau za mu tashi darasi na huɗu a cikin wato waƙar Tarafatu ibn al-Abd al-Bakari, ɗaya daga cikin mawaƙan jahiliya, wanda mu'allakarsa farkonta ya fara da likhawlata atlalun bi burqati fahmadi taluhu ka baqil washmi fi zahiril yadi. Jiya a karatunmu na baya, afuwan, mun karanta har zuwa baiti na 18. Yau insha Allah za mu tashi baiti na 19, inda yake sifanta wannan taguwar. Yake cewa lahafa khidani ukmilan nahdu fihima ka'annahuma baba munifin mumarradi wa tayyu mahalin kalhani khulufuhu wa ajrinatun luzzat bida'in munaddadi. Yake cewa lahafa khidani, tana da cinyoyi guda biyu, ukmilan nahdu fihima, wanda aka cika nama a cikinsu. Naman cinyoyin nan cikakku ne, ba wata rama a tare da cinyar tata. Ka annahuma, in kaga cinyoyin guda biyu, kai ka ce baba munifin, ai baba kasarin munifin, kamar wato kyaure ne na ko gambu, kamar yadda 'yan Sakwat suke cewa, na wato wani gida, munifin wanda yake an ɗaukaka gininsa, munifin wanda aka ɗaukaka gininsa, mumarradi wanda aka yi wa filasta.
منيف عال.
Na'am, ban ji ba.
عال. منيف عال.
Eh, alin ba shine kamar yadda mai sun take faɗa, Bintu Bahzala, wacce Muawiya ibn Abi Sufyan ya aure ta, ba su kwashe lafiya ba. Ya je ya gina mata katon gida a Guta ta Dimashka, ya sanya mata kuyangi, ya tara mata kayan alat. Ma ita daga ƙauye aka ɗauko ta, ita rayuwar ƙauye ta fiye mata. Shine take cewa labaitun khuffiqal arwahu fihi ahabbu ilayya min qasarin munifi wa lubsu aba'atin wa taqarra aini ahabbu ilayya min lubsi shufufi wa aklu kusairatin min kisari ahli ahabbu ilayya min akli raghifi wa kalbun yanbahu at-turraqa anni ahabbu ilayya min qittin alufi. Har dai inda dai ta faɗi maganar da ta kama da zagi, wai ta ce shi ‘ya'yan fanninta da waye ahabbu ilayya min iljin anufi, ya fiye min wani baƙin ilji, kamar da Hausa mu ce baƙin arne. Ka san irin ana so a sifanta munin abu kenan. To sai aka gaya wa Mu'awiya, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Da dai yana ta haƙuri, yana ta haƙuri, gaba sai ya ce to tunda haka ne, kunti fa binti, kin zama cikin an kaki cikin ni'ima, amma kin ƙi, fa binti, da haka an sake ki, ki tafi gida. Sai ta ce ma farihna idh kunna wala asifna idh binna. Dama da aka mu bi farin ciki ba, kuma yanzu da aka rabu da mu ba za mu yi bakin ciki ba. To sai ta tafi da ciki a lokacin, ya haɗa mata shatar ta arziki, ya mai da ita ƙauye. To shine sai ta haifi Yazid ibn Muawiya, wanda ya yi mulki bayan Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu. To sai yake cewa mumarradi ɗin nan kuma Allah subhanahu wataala yake cewa ai abin nan, qila laha dkhulis sarh falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha qala innahu sarhun mumarradun min qawarir. Aka ce mata wannan ai wata fada ce, fada ce mumarradun, wacce aka dandabe ta, aka yi mata filasta, min qawarir, amma da kayan karau, kaman da turanci a ce gilas ko gilashi. To haka cinyoyin suke. Wa tsayyu muhalin, wato wa tsayyu muhalin da kuma tankwararren baya. Mahal ɗin bi fatahil mim, ba in kai masa rufu'a zai zama muhal, ya zama abin da ba zai yiwu ba kenan. In kai masa kisra kuma mihal, ya zama ƙarfi da da'a ke da tsaƙa kenan, da ƙudura, shadidul mihal, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Ra'd. Sannan kuma in kai masa fataha mahal, shi kuma ya zama ƙashin gadon baya. To shine qifaruz zahar kenan. To aiwa muhalin tayyun asali
بضم الميم.
muhal abin da ba zai yiwu ba kenan.
Shine diddul mumkin. To wa tayyu mahalin, da wani tankwararren ƙashin baya, yayi kama da yadda ake ɗaure rijiya. Kaga rijiya an za a ɗaure ta, ai a kewaye kewaye ta ake ko? To ƙashin bayan nata haka yake tankwararre ne. Kalhani khulufuhu, wato yake cewa a khulufuhu bi dhammil, yawwa, yake cewa khulufuhu, ƙasusuwan ƙirjin, kalhani, kamar baka haka suke.
Khuluf.
Eh, na'am.
Hadisin Hadisin khulufu fami sa'im.
Shi kuma khaluf, la khalufu famis sa'im. Shi wannan bi fatahil kha, wannan kuma bi dhammiha. Khulufuhu, haƙarƙarin wannan ƙashin bayan, kalhani, a tankware yake kamar baka. Yawwa, sai ke cewa wa ajrinatun, da kuma wato ganda. Ganda shine naman wuya ko naman wuyan sa ko kuma raƙumi, shine ake cewa ganda. To daga nan kuma mu kamar yankin su Kano, su Katsina, su yankin Zazzau, sai suke cewa naman fata ake ce masa ganda. Su kuma can yankin Sokoto da wani yanki na Nijar sai su ce langabu. Langabu. To wa ajrinatun, da kuma ganda, luzzat, kamar wacce aka liƙe ta, aka ɗamfare ta, bida'ayin, da wani ƙashin wuya, munaddadi, wanda yake a jere. Zan maimaita: wa tsayyu mahalin, ai wa mahalun tsayyun, da ƙashin baya tankwararre, tankwarewar tasa kalhani, a khulufuhu kalhani, wato ƙashin ƙirjin wannan bayan kamar baka yake. Wa ajrinatun, da ganda, shine ƙashin naman wuya, ita kuma wannan luzzat, kamar an ɗamfare ta bida'ayin, da ƙashin wuya ɗin, munaddadi, wanda yake a jere, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mamdud. Fi sidrin, akwai wata magarya, makhdud, wacce aka sassaƙe ƙayarta, wa talhin, da kuma ayaba, a bisa tafsirin wasu malaman, mamdud, wacce take a jere. Ya ce ka annaki na sai dalatin yuknifaniha wa atraqisiyin ta sulbin mu'ayyadi. Ya ce ka annaki na sai dalatin, kai ka ce baka guda biyu ne na magarya. Dala ita ce magarya da ake samun ta a daji. To bakan magarya, ai ita baka ana yin ta ne da ice, ko a yi ta da icen dafara, ko a yi ta da icen magarya, ko a yi ta da icen aduwa, ko a yi ta da icen kaza da kaza da kaza. To bakan magarya shine kina sai dalatin yuknifaniha, kaman su ne aka zo aka kewaye su da wato wannan ƙashin wuyan da ƙashin bayan. An gane ko? Shine yake cewa ai walaha qifarun. Okay, a wannan kamar ai ka anna baitayn min buyutil Wahshi fi asli dallatin sara fi nahiyati hadhihi an-naqa wa qisiya ma'tufatin tata sulbin maqwiyin. To yake cewa wa atra qisiyin tata sulbin muayyadi. Sannan yake cewa wa atra, da kuma wani gefe na ƙisiyin baka, tata sulbin, a kamar su ne a ƙarƙashin wato ainihin bayanta, mu'ayyadi, wanda yake abin ƙarfafa, wanda yake abin ƙarfafa. Don haka ƙarfi ne da bayan nata, da ƙarfi ne da ƙirjin nata. Wannan mu'ayyad ɗin, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu was samaa banaynaha bi aidin. To shine wannan. Wannan kalmar ta al'afar shine wato gefe kenan inda ya karkata na ƙisiyin, ƙisiyin kuma jam'u qaus. Ta hata sulbin a ƙasan bayanta. Ubangiji subhanahu wataala ke cewa ya khuruju min baini as-sulbi wat tara'ib, yana fita tsakanin baya da kuma karankarma. Laha mirfaqani, sannan tana da wa'yansu marafaƙai, su ne wato za mu ce kaman kusassarin hannu. Aflatani, waɗanda suke tufkakku ne, ka annaha, kai ka ce su wannan marafaƙan tamurru bi salmai dalijin, kamar wato suna giftawa ne da guga na mai ebo ruwa mutashaddidi wanda yake mai ƙoƙari. Laha mirfaqani, tana da wato marafaƙai, haka muke cewa lokacin da Hausa, na hannu. Aflatani ko tsintsiyar hannu, aflatani tufkakku, ka annaha, kai ka ce ita tamurru bi salmai dalijin, kai ka ce sun kasan shi salmai ɗin nan guga kenan na dalijin mai ebo ruwa. An gane ko? Asalmu shine guga.
Salmai.
Yawwa.
Guguna kenan guda biyu.
Na'am?
Sai salmai guguna kenan guda biyu. Ko dai
Eh, guda biyu ba. To kaga yanzu idan misali aka tashi zira su a cikin rijiya, ai kaga dole za a seta igiyar da daidai inda rijiyar take, ba karkacewa. An fahimta ko? To abin da yake nufi kenan. Ai wannan tana da marafakanta guda biyu masu ƙarfi wa'anda kuma sun yi nesa da juna, kai ka ce wato irin suna hucewa ne daidai inda guguna guda biyu suke na wato masu abin nan mai ebo ruwa mutashaddidi wanda yake mai ƙoƙari, ai mujtahid.
Murafaƙai ɗin Hausa ne?
Na'am?
Murafaƙai ɗin Hausa ne?
Eh, ana cewa murafaƙai mana shine wato kam ƙwarai ilal marafiqi, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Izuwa ya ake bayan marafiq, ana bayan marafiqai ana kiransu da wani suna ko?
Abin da ake kiran ni dai na manta.
To ka ko ka ce sai dai ita tsintsiyar hannun rusuk ake cewa tsintsiyar hannu, ko kuma rusuk shine wuyan hannu, wannan kuma gwiwar ana ce masa kusassari, marafaƙai ɗin kuma shine sandar hannun. To haka yake nufi tana da ƙarfi. Ka ƙanƙaratin rumi, wato ƙarfinta yadda ka san gini ne na bature. A ƙasama rabbuha, wanda shi wannan mai ginin ya yi rantsuwa la tukta nafan, wallahi sai an kewaye wannan ginin da katako, hatta tusha da biƙarmadi, sannan kuma a zo a ɗaukaka ginin biƙarmadi da siminti. Ka ƙanɗaratin rumi, kai ka ce gada ce ko kuma gini ne, ana cewa ƙanɗara gada, ana cewa gini kuma dogo na bature. Rumi bature kenan, tunda su ma sun san bature, ai suna da nasu baturan wanda ya fito daga Rumiya.
Ruma.
Eh?
Oro.
A'a. Eh to Rumiya din ita ce Rom ta yanzu ta yankin Turai kenan. Amma kaman Rum waccan wanda take a gabas ta tsakiya, ita Rum ake ce mata. Duk da cewa shi ma wanda ya fito daga nan ana ce masa Rumi din. Amma
Shi ne wanda Sayyidina Umar ya ci su da yaƙi.
yawwa, lokacin Sayyidina, tun lokacin Sayyidina Abubakar aka tura su Abu Ubaida bin Jarrah, amma lokacin Sayyidina Umar aka gama kame ta tsakanin Sham da Urdun, misali Urdun da Suriya da Filistin da sauransu dai wa'annan garuruwan nan. To kamar gadar bature ce, aksama rabbuha, wanda Ubangiji mai ita yayi rantsuwa la tukta nafan, sai an kewaye ta da katako hatta tushada, sannan a zuwa ɗaukaka ginin biƙar madi da kuma siminti. Mun ci lokaci? To shikenan, to saboda lokaci za mu dakata a nan. Wannan shine ɗan abin da ya samu.
Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.